Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, kotun ƙoli ta ba da umarnin ƙwace wasu manyan kadarori bakwai da ke da alaƙa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya takunkumi kan shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aika-aika a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wani babban jami'in wato sojin Iran ya gargaɗi cewa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu sukuni muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare. Kanan labaran kenan, a gyara zama ga cikakkunsu. A Najeriya, kotun ƙoli ta ba da umarnin ƙwace wasu manyan kadarori bakwai da ke da alaƙa da tsohon babban gwamnan babban bankin ƙasar CBN, wato Godwin Emefiele. Hukuncin ya soke na kotun ɗaukar ƙara a Legas da ta ba da umarnin a sake sauraron shari'ar. Sai dai alkalai biyar na kotun ƙoli ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Saulawa sun amince da buƙatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar na soke hukuncin tare da tabbatar da babbar kotun tarayya da ke Lagos, wanda tun a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ta ba da umarnin a ƙwace kadarorin tare da mika su ga gwamnatin tarayya saboda an mallake su ne ta haramtacciyar hanya. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi kira ga 'yan ƙasar da su rungumi aƙidar addinin Musulunci mai matsakaici, yana mai Allah wadai da masu tsatsauran ra'ayi. Traore ya yi wannan kira ne yayin jawabi ga ƙungiyoyin farar hula a yankin Yagda da ke arewacin Burkina Faso a ranar Alhamis, yana mai sukar lamirin ƙungiyoyin ta'addanci da ke ikirarin jihadi da sunan addinin Musulunci. Akalla ɗalibai yara 20 ne suka mutu a Uganda bayan da motar bas da ke ɗauke da su ta yi hatsari akan hanyarta ta dawowa daga yawon shaƙatawa a gabashin ƙasar. A jiya Juma'a gwamnatin ƙasar ta sanar da haramta duk wani yawon shaƙatawa da 'yan makaranta ke yi bayan da ta fuskanci suka daga 'yan ƙasar a ƙoƙarin wato a kafofin sada zumunta. 'Yan sanda sun ce binciken farko ya nuna cewa bas ɗin ta kubucewa direba ne kafin ta kife bayan da ta dake wani dutse.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya takunkumi kan shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aika-aika a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Cikin su har da 'yan tawayen AFC M23 da Rwanda ke marawa baya, da kuma takwarorinsu na FDLR waɗanda ke fafatawa da sojojin gwamnatin Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yayin wani zama ranar Alhamis, wani kwamiti da ke kula da takunkumi kan makamai ga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ne ya ƙara sunayen mutane shida da ƙungiyoyi biyu a cikin kundinsa. Daga cikinsu akwai Corneille Nangaa, shugaban ƙawancen 'yan tawayen AFC wanda ya haɗa kai da M23, da John Imani Nzenze, babban jami'in leken asiri na M23, da kuma Gustave Kubwayo, kwamandan FDLR. To, wani babban janar ɗin Iran ya yi gargaɗin cewa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu sukuni muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare. Manjo Janar Mohsen Rezai, babban mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga Ayatollah Mujtaba Khamenei, a zantawa da manema labarai na cikin gida ya ce Iran za ta sauya dabarunta wajen fito da ƙarfinta tare da ƙaddamar da farmaki ilahirin ƙasashen yankin idan Amurka ta ci gaba da kai mata hari. Gargaɗin na zuwa ne yayin da rundunar sojin Amurka a yankin CENTCOM ta kammala jerin hare-hare cikin dare kan Iran a rana ta bakwai a jere, inda ta kai hari kan cibiyoyin hannayen wato hangen nesa da kayayyakin more rayuwa na soji da wuraren ajiyar makamai na ƙarƙashin ƙasa. Yayin da Iran ta kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ababen more rayuwa a ƙasashen Kuwait da Bahrain da kuma Jordan. Magajin garin Moscow na Rasha ya ce Ukraine ta harba jiragen sama marasa matuki sama da 370 zuwa birnin cikin dare, mafi akasari wayewan garin yau Asabar. Sergei Sobyanin ya ce dakarun saman Rasha sun harbe akasarin kuramin jiragen tun daga nesa, yayin da suka lalata 64 a kusa da sararin samaniyar Moscow. Sai dai bai yi wani ƙarin bayani kan irin barnar da suka haifar ba. Sai dai rahotanni sun ce wasu hare-haren Ukraine ɗin kan wata cibiyar jigilar kayayyaki sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane bakwai tare da jikkata 24 a wani ƙaramin gari da ke yammacin Rasha. To, dubban masu zanga-zanga a Ukraine ɗin sun fantsama titunan babban birnin ƙasar Kiev a rana ta biyu a jere jiya Juma'a domin ci gaba da adawa da matakin shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky na korar ministan tsaro Matashi Mykhailo wato Fedorov, wanda ake gani a matsayin tushen nasarori da ƙasar ke samu na ci gaba da cilla jiragen sama marasa matuki har cikin babban birnin Rasha, wato Moscow. Fedorov, wanda ya yi watanni 6 kacal a kan karagar mulkin mukamin ministan tsaro. Tsamin dangantaka ya fito fili tsakaninsa da babban kwamandan askarawan Ukraine saboda ƙoƙarinsa na zamanantar da rundunar tsaron ƙasar da ke fuskantar mamayar Rasha na shekaru 4.